Na'am, ko Abidjan, Cote d'Ivoire ko?
Insha Allah.
Na'am, to Malam Musa, wacce tambaya kake da ita zuwa ga Sheikh?
Fata alkhairi ne kawai.
Na'am, to muna godiya, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Musa.
Kuma insha Allah kuma wajen alkur'ani ne zalla.
Na'am, to alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am, Malam yana godiya kuma insha Allah Malam zai bi ka da addu'a saboda wannan fatan alkhairin. A gaishe mana da sauran 'yan uwa na Abidjan gaba ɗaya.
To Malam Musa, Allah shi albarka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara mana taimako. Don haka kenan wanda duk yake tunani.
Akara Allah, kafin ka ci gaba.
Na'am.
Ga tambaya. Wani Abubakar Muhammad daga Bauchi ya rubuto wata aya, ya ce malam ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam bai da wani littafi sai Alqur'ani. Wato a mai bayani akan wannan ayar. Ya rubuta ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi. Na'am, kafin nan bari mu ɗauki wannan tunda wannan shi nashi text ne, karantawa za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Na'am, lafiya lau. Suna, daga ina ake kira?
Suna Umar daga ƙasar Italy.
Na'am, Umar daga ƙasar Italiya.
Eh.
Na'am, to. Malam na jinka, Malam Musa. Malam Umar, afwan.
Almajirin malam dai, muna ma malam fata alkhairi.
Na'am, to muna godiya, muna godiya.
Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara yawancin rai da nisan kwana mai albarka.
To amin, Malam Allah shi albarkaci zuriya.
Amin, amin, amin.
Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Umar.
Ta muna godiya.
Malam na maka addu'a. Na'am.
Na'am, ina jin ka.
Na'am, malam mai tambaya ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bi walau rudduhu ila rasuli.
Alora.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akaram kalla, barka da warhaka.
Na'am, barka dai malam, na jinka.
Barka dai.
Suna, daga ina ake kira?
Sunana Suraju Suleiman, ina kira daga garin Suleja a daidai wannan lokaci.
Na'am, Suraja Suleiman daga garin Suleja. To, Suraja Suleiman, malam na jinka.
To, ni dai zan yi wa malam fatan alkhairi ne tare da kai kuma malaminmu a Sheikh Malam Alhassan Muhammad Lamido, muna mai fatan alkhairi, Allah ya kara wa malam lafiya.
To amin, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Kai ma haka. Allah ya ƙara ma lafiya.
Malam Zakariya, muna ma fatan alkhairi da aka kirkiro mana irin waɗannan abubuwa domin faɗakar da duniya baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya, Allah ya sa tashi lafiya.
Amin. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan gaba ɗaya.
To malam, Allah.
Amin.
Na'am.
Na'am, akwai mai kira na biyu akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, suna, daga ina ake kira?
Sunana Ibrahim Adamu wanda aka kafa.
Na'am. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim Adam.
Ya yanke ai. Ina mai wannan ayar?
Na'am. Malam mai aya ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bi walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu min.
Walawala
Na'am. Ya rubuta ayar daga farko zuwa ƙarshe, ya ce mai bayani akan ta.
To Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, wannan aya tana cikin suratul Nisa'i ne in ban manta ba.
Na'am.
Wa idza ja'ahum amrun min al-amn. To. Sanar da mutane mu bari mu kwakwabe wannan ayar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu sai ka ce musu za mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ga.
Na'am, Malam Ibrahim Adam ko?
Eh, ƙwarai ni.
Na'am, to alhamdulillah. Malam yana jin ka, malam. Suna, daga ina ake kira? Mun ji suna, daga ina ake kira?
Sunana Ibrahim Adamu wanda aka fi sani da Malam Gaya a suna na Facebook.
Na'am.
Ina kira daga Najeriya, Katsina State.
Na'am, to alhamdulillah. Malam yana jin ka, kana tare da Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, ina yi wa malam fatan alkhairi da masu bibiyar wannan shafi a yanzu da wa'in za su bibiya a baya.
Na'am.
Wato na ji malam ya yi bayanai wato a game da kisa.
Na'am.
A bayanai da malam ya yi kenan, shin yana nuna duk wannan kashe-kashe a ce an je an kai an ɗana ban masallaci an zo ana kabbara jihadi. Shin malam yana da nufin cewar a'a wannan wani bayanai ne wanda Alkur'ani bai san su ba, bai da labarin su ko kuwa? Domin abin ni ya daure man kai kuma ya tayar man da hankali.
Na'am. To. Insha Allah za a gabatar da tambayar ka zuwa ga malam, saboda ka'idar tattaunawa mu ba open discussion ba ne, saboda gudun jayayya. Za mu gabatar da tambayar ka zuwa ga malam insha Allah. Na'am.
To, mai ayan nan dai.
Sannan kuma ƴan uwa ku yi haƙuri ku ɗan ba mu minti 10.
Wanda ya kawo ayan.
Malam ya ansa tambayar wanda ya kawo aya, sannan ya ansa tambayar Malam Ibrahim kafin sannan wani kira ya shigo insha Allah.
To, mai tambaya in ban manta ba ka ce, na ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Alƙur'ani kawai aka bashi, bayan shi bai da wani littafi.
Na'am.
Wannan tabbas. Bayan nan sai ya ce to masa bayanin wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Walau radduhu ko ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce menene farkon ayar?
Wa iza
Wa idza ja'ahum amrun min al-amn, ya samu mutane ne. Kuna haɗe, kun ce ku musulmi ne, amma idan wani al'amari ya zo musu min al'amni ko na aminci, an ci nasara, an yi komi, awil khawfi, ko abu na tsoro ko na karyewan yaƙi ko ne ku ya zo, tun ba a tantance abun ba, a za'u bi. A za'u daga nan aka samu iza'a ko izaya gidan rediyo.
Na'am.
Watsa abu. Me yasa ba za ku tsaya ku tantance abu? Shine istinbadi. Ba ka kago littafi ko magana ka jingina wa annabi shine istinbadi ba, ala gafarta.
Na'am.
Istinbadi ka tsaya ka tantance abun tukunna, yaya abun ya auku, yaya labarin yake, kafin ka je ka faɗi labarin a gaba.
To.
Shine aza'ubi. Amma ku ba ku tantance ba, kawai sai ku je ku ta watsa labari a kaikaice. Allah jan kunne yake, da haka wasu munafukai suka shiga suke ɓata addinin musulunci. Walau radduhu ila rasuli, idan wannan abu ya zo na cin nasara ko na karyewan yaƙi ko na labarin sirrin musulmi, musulmi su ɗunguma su mai da shi zuwa ga annabi. Annabi yana da rai, ku je ku samu annabi, yaya labarin wannan al'amari annabi Muhammadu, annabi sallallahu alaihi wasallama a al'ada irin wannan da an zo an ce masa annabi yaya abu kazan nan, ya ce daga bakar hannasi sai an ce masa kul, ka ce musu kaza ne. Annabi bai da maganarsa. Ka dai kul tun daga yas'alunaka anil ahillati shine na farko nake tsammani daga bakara, sai ka zo yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursiha shine na ƙarshe. Tambayoyin ne ka je ka ƙirga su guda nawa ne, masu wau guda nawa ne, marasa wau guda nawa ne, sannan akwai yastanbi'unaka haqqu kudri shine wanda ake karawa a kansu. Don haka kowace matsala aka zo sai annabi ya ce, Allah ya ce masa kul, ka ce. Annabi bai da amsa ta kansa. Don haka walau radduhu ila rasuli, da sun mai da shi zuwa kun mai da shi zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhum, ko ma ba ku samu annabi ba, to akwai manya-manyan musulmi wanda suke tare da annabi, ku mai da al'amarin binciken abin da ya auku na tsoron nan ko na karyewan yaƙi ko na bayanin da kuke neman. Allah ya ce da za ku yi haka, da za su yi haka, la'alimahu allazina yastanbitunahu minhu, da waɗanda suke neman su tantance haƙiƙanin labari da sun gane shi. Amma da kaji kurun munafiki sai ka je kai ta watsa ƙarya a gari. Su ne Allah ya ja musu kunne, ba wai wannan ya nuna akwai littafi bayan alƙur'ani ba. Ai fa ma za ba'da al-haqi illa dhalal. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin utul an'ami ya ce wa uhiya ilayya hadha al-qur'an, abba shakka amin wahayi, amma na wannan alqur'ani. Duk ko babu wani malami da zai kawo wani abu daban ya ce an yi wa annabi wahayi da shi, har ya zama annabi yana da alqur'ani, annabi yana da wani abu daban. Da Allah ya kashe shi, haka ya faɗa a cikin suratul Nun ko haƙati ne ko a cikin suratul, ya ce da ya kama shi, in dai na baka littafi na kuma ka je ka kago naka, Allah ya ce da na kama annabi. Don haka duk mai cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bayan alqur'ani Yana da littafi, yana da hadisai masu masa ƙaryan nan, masu masa cushe. To Allah sai ya walakanta shi, ya yi annabi ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani kawai. Kuma shine kafirai suka ce masa lan numina bi hadha alqur'ani. Kuma shine da aka kishi wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah ka bani alqur'ani amma mutane na sun kaurace masa. Duk inda annabi zai kawo damirin qur'ani zai kawo bihi ne, bi damirin wahidin, lamiri guda ɗaya. Baka taba ji a ɓangaren qur'ani an ce bihinna ba, da alqur'ani da wane da wane da a'a. Allah bai shirka, yanda Allah bai son shirka haka alqur'ani ba mushrik, don annal qur'ana kalamullahi, zancen Allah ne. Ne hadal qur'ani duk kan qur'ani ne. Don haka annabi Muhammad bai da wani littafi. Inda da yana da wani littafi ai da mun shiga uku da hadisan da suka yi wa annabi ƙaryan nan duk da dan yadda. Ku dubi littattafan nan tukunna, wasu sun tuhumi annabi da neman mata, wasu sun tuhumi annabi da zalunci. Malam, in an ce an yadda na annabi ne ai mun shiga uku. Don haka Allah ya wanke annabinsa, bai da wani littafi, bai da wata magana sai alqur'ani. Qur'ani kawai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi. Ah, idan Allah zai yadda yana da nasa littafi, wani yana da to a ilahani ma'an alloli guda biyu za mu yi kenan kuke gani? Alloli ku ji yanda ya faɗa wa mala'iku da annabawa, ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri. Ni ina saukar muku da littafi da wahayi in umurce ku da addini, sannan in sa mala'iku ko annabawa su umurce ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai Allah ya ce ai kafirci ne.
Na'am. Suna daga ina ake kira? Na'am.
Daga nan
Na'am, daga nan Cote d'Ivoire. Na'am, Cote d'Ivoire Abidjan. Na'am, wace tambaya kake da ita zuwa ga malam?
Ina yi wa malam fata alheri.
Na'am, to malam yana ansawa kuma malam yana godiya. Na'am, to alhamdulillah.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi albarka.
Na'am, muna godiya kuma ‘yan uwa dai kafin malam ya ci gaba da bayani a ɗan yi haƙuri a ba mu minti 10 malam ya ansa tambayoyin nan guda biyu, sannan kuma tambayoyin da muke ɗauke da su guda huɗu akwai waɗanda ba za su ji tambayoyinsu ba saboda yanayin lokaci. Na'am. Na'am, eh za mu koma dama muna bayani ne domin su tsagaita da kiran saboda yanayin malam ya ansa tambayoyin nan guda biyu waɗanda suke gaban shi tukunna kafin sabuwa ta shigo. Sannan kuma tambayoyin da muke ɗauke da su guda huɗu yadda muka yi alƙawari da jama'a muka yi posting, to tambayoyin nan za su zama guda biyu saboda yanayin lokaci. Sallar magariba tana kusanto mu insha Allah. Na'am, bismillah ya shek.
Eh to don haka ai don haka walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu. Allah ya toshe kafar munafurci ne a wuri.
Na'am.
Munafurci tun baka ji labari ba shi ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Don haka baka tantance labari baka ɗauka kana yadawa a gari, kana faɗa wa mutane. A'a, Allah ya ce a'a, ku dakata, ku san wanda ya son labari irin wannan na tsoro ne ko na karyewan yaƙi ko na cin nasara, abin da ya shafi sirrin musulmi, ku tsaya sai kun kokkofe kun san gaskiyansa sannan tukun ka je ka faɗa a gaba.
Na'am.
Shine ayan take magana.
Na'am.
Ayan ma ba ta da alaka da littafi, wani littafi bayan Qur'ani ai.
Na'am.
Ban san dalilin da yasa ya kawo ta, ba ta ma alaka kwata-kwata. Allah ya hana munafurci ne, idan baka san labari ba kar ka je ka watsa.
Na'am.
Aza'u shine iza'a, gidan rediyo kamar inda ake watsa labaru.
Na'am. Na'am.
Baka san abu ba, baka tantance shi ba, ka je ka watsa shi a gaba, shine ayar take hanawa.
Na'am. To Sheikh Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Sai tambayar Malam Ibrahim Adamu inkiya Malam Gayi. Yace jin wannan shirin da ayoyi da hujjojin da malam ya kawo daga littafin Allah ya sa sai hankalin shi ya tashi, domin ya ga wasu sukan ɗana bama-bamai a masallaci, wasu kuma su kafa hujja da wasu hadisai wai annabi ko sahabban bayansa sun kai hari gari kawai domin a anshi musulunci sai kawai a tafi yaƙi ba tare da wai sun taɓa musulunci ba. Yace kuma sai ji malam na cewa a'a, annabi yana zuwa yaƙi ne idan an nemi rayuwarsu an hana su rayuwa, an ce ba za su yi addininsu ba, sai su nemi ‘yancinsu, amma haka kawai sun yi Allah ya da kowa ya addininsa. Ya ce to malam yaya wannan abin yake, yana da buƙatar ƙarin bayani.
Wannan abun ya faru mana ne ta sharrin ƙungiyoyi kawai.
Na'am.
Eh, Ya qatulu ba'dhum ba'dan.
Na'am.
Shashin su suna kashe shashi. Shi musulunci da kuke ji bai yadda ka je ka kashe Kirista ba.
Na'am.
Bai yadda ka je ka kashe Bayahude ba.
Na'am.
Bai yadda ka je ka kashe pagan ba.
Na'am.
Bai yadda ka kashe mai bori ba. Bai yadda ka je ka kashe boka ba. Addinin musulunci bai yadda ba. Kwata-kwata. Na gaya muku wanda Allah ya yanke wa hukuncin kisa shine wanda ya kashe mutum rai da gangan. Allah ce to a kama shi a kashe shi. Duk wani kashe-kashe da kuka gani a duniyar nan bai da dalili. Bala'i ne na ƙungiyoyi, kaga musulmi da musulmi suna kashe juna. Ba ma Kirista da musulmi ba, musulmi da musulmi suna kashe juna. Wannan ya shiga bom ya fasa bom a masallaci, wannan ya shiga masallaci ya fasa bom. Ayyu jihadin haza? Wani irin jihadi ne wannan? Mutum ya fito ya kabbara ya ce Allahu akbar, ya yi kisa. Ku dubi, muna faɗa muku kullum abin da ke faruwa a Yaman. Muhammadu da Muhammadu suke kashe juna da jiragen sama da roket da roket. Ku dubi Syria, Muhammadu da Muhammadu suke kashe juna. Ku dubi Iraki, Muhammadu da Muhammadu suke kashe juna. Ku dubi Libya, Muhammadu da Muhammadu suke kashe juna. Ku dubi Somalia, Muhammadu da Muhammadu suke kashe juna. To idan an ce, to me ma'anansa? Me ma'anansa? Musulmi ba a yadda ya kashe wanda ba musulmi ba ma kwata-kwata. A Alƙur'ani wanda ya kashe mutum kawai da gangan shi Allah ya ce a neme shi a kashe shi. Shi kawai. Daga nan ne ya raba masu fashi da makami, masu abinan kashe mutum su ƙwace dukiya, ga su nan aka kasa su kashe uku, wanda aka samu suna fashi da makami kar a ba su, don kisa suke yi.
Na'am.
Wanda suke ƙwace kuɗi aka samu sun ƙwace ba su kashe ba, su ne kallabu ayyuk sallabu ayyuk takaddabu. Ga su nan an yanke hukunci guda uku, kowa gwargwadon abin da aka same shi da laifinsa. Amma kisan rai wanda baka san sanda aka yi ta ba, baka san Allah bai shawarce ka zai yi ta ba, ka je ka ɗauki makami ka kashe ta, to Allah bai yi wannan umurnin ba, bai yi wa musulmi umurnin ba, bai yi wa kiristoci umurni ba. Kowa ya kashe ya yi ta'addancin kansa ne, ɗan uwa musulmi. Don haka kuma fitina takan dawo kan wanda ya tada irin wannan rigima ne.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sauwaka.
Amin. Na'am. To ya Sheikh, tambayoyin da muke tafa da su dai ba za su anshi duka, ba za su karɓi duka ba saboda yanayin lokaci.
Ai lokacin ma ya tafi.
Saboda haka ƴan uwa za su yi haƙuri. Za mu tafi zuwa ga shawara da malam zai ba mu koko zai baiwa ƙasa koko duniya gaba ɗaya. Shine wannan sako malam yake da shi zuwa ga musulmin ƙasar nan da ma waɗanda ba 'yan ƙasar nan ba, da kiristocin ƙasar nan da waɗanda ba kiristocin ƙasar nan ba, domin ɗorewar zaman lafiya da kaucewar saɓani da yaƙe-yaƙe a tsakanin juna.
To, shawarar da nake so in ba musulmin Najeriya da na duniya da kuma jinsin duniya gaba ɗaya na halittar mutane, ai bainar jinsai ne, tsakanin jinsin nan guda biyu, da musulmi da kiristoci da Yahudawa da pagan da duk wani mutum wanda Allah ya yi shi mai rai, to ina ba su shawara, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku da kanku. Ku jinsi ɗaya ne, bani Adama ne, kakanmu Annabi Adamu. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku da kanku. Ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka, ka kashe kanka.
Na'am.
Saboda ranar kiyama Allah ba zai ƙyale ka ba, ko kai waye. To a irin wannan abubuwa da yake faruwa, ɗan uwa musulmi, nake so in ba da shawara ta zaman lafiya.
Na'am.
Muna da littattafai guda biyu misali ko uku wanda duk duniya ko kuma musulunci ma ya yarda da su. Muna da Attaura, muna da Injila, muna da Alƙur'ani.
Na'am.
Kun ga littattafan nan guda uku wanda Ƙur'ani ya zo ya ce Attaura gaskiya ne, Linjila gaskiya ne, Zabura gaskiya ne. Wayannan littattafai gaba ɗayansu babu inda suka yi umarni a kashe wani. Da Ƙur'anin namu duka babu inda suka yi umarni a kashe wani. Amma tunda Allah ya ce la ikraha fi dini, babu dole ga addini. Kai addinin da kaga zaka yi shi zaka yi, to kai wannan shi zaka yi. Ku dubi da Allah ya zo zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna musinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Yace wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Yace a yau An halatta muku dukkan abu wanda yake halal mai daɗi, mai daɗin ci, inji Allah.
Na'am.
Kuma wa ta'amul ladina utul kitaba, littafin waɗanda utul kitaba aka, abinda ake kira utul kitaba min qablikum, Yahudawa da Nasarawa, Kiristoci da Yahudu, Jews. To abincin su halal ne gare ku. Idan an ce abincin ku halal ne gare ku, ba masara ko biredi ko shinkafa ana yanka ta ne? Shinkafa ko hannun gwari ka samu ai ci za ka yi. Kana tambayan gwari kin yanka ne?
Ba zai
Ka waye, ba wannan Allah yake faɗa ba. Naman da za su yanka su ci, matuƙar ba alade ba ne, halal ne musulmi su ci, suka yanka za suka dafa maka abinci, Allah ya ce ka ci.
Na'am.
Shine wa ta'amul ladina hillul lakum wa ta'amukum, kuma abincinku hillul lahum, halal ne gare ku. Wal musanatu minal ladina utul kitaba min wal musanatu minal mu'minati. To kaga maza suna bukatan aure, musulmi ne ko kiristoci.
Suna buƙata.
To sai Allah ya ce za ku yi aure ku musulmi, ku nemi mutumiyar kirki daga cikin ku ku aura. Sai ya ce kuma idan za ku auri kirista ko ba yahudiya, wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, ku nemi mutumiyar kirki, domin at-taura ta hana zina, injila ta hana zina, zabura ta hana zina, ta hana duk aikin alfasha, aikin alheri ta ce ayi.
Na'am.
Don haka ka samu wa'annan abinan jinsin su, to sai ka aura mutanen kirki da suka kare kansu. Allah ya ce halal ne, in ji Allah mai halattawa mai harantawa, hillul lakum. Wato bal musa mai idan ataytumuhunna ujurahunna, amma idan kun ba su sadakin su.
Na'am.
Yace gaban musinina ko idan kun je neman nasariya ko baki tabiya, ku din musulmi kar ku je a aikin banza. Hal ɗinku ne mansubun bil ya'i li'annahu jam'u muzakkarun salimun.
Na'am.
Muhsinina, ku je kuna masu neman aure fi sabilillahi tsakaninku da Allah, ba don kun je ku yi zina da ƴaƴansu ba. Da neman aure. Gairu musafihina ko ba kuna mazinata, kuna neman zinantu ba. Gairu musafihina wala muttakhizi, ba kun je don ku riki abokan rana daduro da su ba ne, ku aje a wani gurku ta zina da su ba. Ku je domin neman aure tsakani da Allah. Allah ya yarda, mai halattawa mai harantawa ya yarda. Akwai zaman lafiya da yafi wannan?
Gaskiya ne.
Yace to ya yarda ku auratayya ɗin nan, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce to yana yiwa kai abu mai maka rai ba, ya za ka auri Kirista, ya za ka auri ba Yahudiya, kana nema ka yi jayayya da Allah don abun bai zauna maka ba. To Allah ya ce wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Wanda duk ya kafirta da imani da wannan zancin da Allah ya yi, aikin da yake tunani mai kyau ma Allah ya ce to aikin ya lalace.
Na'am.
Kai ne mai halattawa ko Allah?
Allah.
Allah ne mai halattawa. Don haka ashe kenan wannan shimfiɗan zaman lafiya kenan. Ka auri ɗansu, kuna auratayya, sarkanka ne. Akwai zaman lafiyan da ya fi wannan? To sannan sai ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina asharaku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. In ma akwai gaban, waɗanda suka fi gaba da musulmi su ne Yahudawa. Amma Allah ya ce nasara kan mutanen Annabi Isa za ka same su ne mafi kusa da soyayya wajen musulmi. Ya ce zalika bi anna minhum qissisina, abinda yasa suna da malaman ƙwarai, kalmar qissisina ulama'ul haqqi.
Na'am.
Suna da malaman ƙwarai masu son gaskiya, masu bayyana gaskiya, su nasara.
Na'am.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala bi annal qissisina wa ruhban, akwai masu dagewa da ibada, ko yaushe zaka samu suna ibada. Wa annahum, zaka samu su nasara mutanen Annabi Isa, la yastakbiruna, ba su da girman kai. Kuma ka duba ɗabi'un nasu, ai ba su da girman kai.
Gaskiya ne.
Abu ne ya lalace ya birkice mana a ƙasar. La yastakbirun, gaban ma ya ce mana na'am, wa idza sami'u, su nasara mutanen Annabi Isa, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan sun ji abin da aka saukar wa annabi, bi kenan?
Alqur'ani.
Da sun ji alqur'ani. Sami'u, dama qur'ani ya riga ya tabbatar su sun yi imani da shi. Wa idza sami'u ma unzila tara a'yunahum tafidu min ad-dam, in sun ji an yi bayani, qur'ani ya ba da tarihin su, ya ba da tarihin at-taurat da injilan su, sai su fashe da kuka. In ji Allah, tara da dami mimma arafu min al-haqi, saboda abin da suka sani na gaskiya. At-taura ta ba su labari, injila ta ba su labari. Gaban Yaquluna, suna ce rabbana, ya ubangijinmu, amanna, mun yi imani. Yace fakatubna ma ash-shahidin, suka ce Allah ka rubuta mu daga cikin masu shaida alqur'ani nan gaskiya ne. Nasara mutanen Annabi Isa. Yace gaban akwai ai suka ce wa malana, mi ke gare mu, yo mi za mu yi, mi zai hana mu Allah numina ko la numinu bi menene la numinu billahi, da ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana, da abun da ya zo mana, min al-haqqi, ay min al-qur'an. Yahuda kiristoci suke faɗan wannan, in ji Allah al-Qur'ani. Wa naqama'u, ko muna tsammani muna kwaɗai, an yaghfira lana rabbuna, ko an yudkhila rabbuna ma alqawmi, muna so in kiyama ta yi Allah ya shigar da mu aljanna da mutanen ƙwarai. A gaban ma da saura.
Na'am.
Nasara ne suka faɗi wannan. Fa atabahum Allahu ma qalu jannati. A sakamakon wannan abubuwan da suka faɗa, suka yi imani, suka nuna soyayya ga musulmin su, Allah sai ya ba su aljanna. Kaji tsakanin musulmi da kiristoci.
Na'am.
To da Allah me ya bata?
Babu.
Me ya bata wannan?
Babu.
Kirista ba za ka ce musulmi shiga addinin ka dole ba. Duk musulmin da kaji ya ce a shiga addini dole, bai san musulunci ba. Qur'ani tinin ya ce la ikraha fi din, ku zauna lafiya kuma kar ku kashe juna, ku jinsin Annabi Adamu ne alaihi salam. Amma wannan ya takali wannan, ai ta zubar da jini. Ai ma mu bar ma tsakanin musulmi da Kirista. Me ya hada musulmi da musulmi suke kashe juna ne? Akwai rashin hankalin da ya fi wannan?
Babu.
Ɗan uwa musulmi. Ashe kenan addinin musulunci wasu sun bar littafin da aka ba su ne suka koma waje suna hauka kawai.
Subhanallah.
Don haka abin da zan faɗa akan kiristoci anan, kun ji soyayyan da Allah ya ce, Allah ne ya faɗa ba ni ba. Akwai soyayya tsakaninmu da ku, amma abin da yake faruwa bai kamata kiristoci su kama sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zage shi, su danna masa zagi ba, saboda zai tada tasirin zukatan musulmi, ba za su ji daɗi ba.
Gaskiya.
Yadda dai a tarihi tun da aka fara musulunci ba a taɓa jin wani musulmi ya zagi Annabi Isa ba, don ya saboda musulmi ya san in ya zagi Annabi Isa nan ba musulmi ba ne shi. To a kenan akwai girmamawa na addinin nan a tsakani na zaman lafiya. Idan an bi wannan to za a zauna lafiya, babu mai takalan wani, sai a zauna lafiya in ji Allah, Allah kuma sai ya kawo mana taimako. Amma yanzu an hargutse gaba ɗaya, an hargutse da musulmi da kiristoci sun yamutse, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Da ana ta'addanci, a ta'addan zaka samu musulmi, zaka samu kirista, zaka samu waye. Malam, ba wanda babu. Allah sai ya ƙyale mu kawai, mu je mu yi da kanmu mu gani. Sai ga ƴan uwa musulmi, Alqur'ani yayi shimfiɗa a zauna lafiya a bainar jinsaini, a tsakanin jinsin ƴaƴan Annabi Adamu alaihi salam. Yaya ma kai mai hankali ka ɗauki wuka kana kallo ɗan adam irinka, ba fa kaza da zaka ci ba, ba ragon da zaka ci ba, ba saniyan da ka danna yana kallon ka yana wayo wayo ka yanka shi. Zalami zaka yi ko me moriyar ka, me amfanin ka, mu me amfana maka? Dan adam ne dan uwanka, kuma in kai yanka ka bar shi a wurin ba ci za ka yi ba. Kai, anta khasirun fid dunya wal kai dai mai hasara ne duniya da lahira. Don haka a zauna lafiya, ba a so a kashe rai.
Na. Allah ya amsa. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ka baiwa duniyar musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, domin wannan bayanin yana da tasiri a rayuwa, domin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Kuma ya Sheikh, waɗannan tambayoyi fa ba su ƙare ba.
To ina ina nan.
Za mu samu lokaci Insha Allah za mu dawo. Duk sanda aka aiko mu za mu dawo, domin shafi ne, wannan ya turo da tambaya, wannan ya ajiye tambaya. Insha Allah za mu rinka bi tsakankanin maluman mu ana karɓa musu wannan tambayoyin. Insha Allah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, dai a cika mana da addu'a ya Sheikh.
To madalla, ɗan uwa musulmi, muna fatan yadda muka haɗu lafiya kuma Allah Ubangiji ya sake haɗa mu lafiya a wani halka na gaba. Naltaqikum fi ma ba'du fi halqatil qadima insha Allah. Za mu sadu da ku a wajen wani shiri kuma wanda yake zai zo nan gaba in Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Kun yi sa'an network din ba kuma. Network din namu na gidan nan bai da ƙarfi sosai wallahi.